Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta buɗe yarjejeniyar Euro miliyan 60 kan ɗan wasanta Alphonso Davies. Bayern Munich za ta yarda ta bayar da Alphonso Davies idan za ta samu tayin Euro miliyan 60. Ɗan wasan mai shekaru 23 a duniya yana shirin shiga shekarar ƙarshe a kwantiraginsa a wata mai zuwa, kuma a kwanakin baya yana kan jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take so. An bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid ba za ta yarda da rahotannin da ke cewa ƙungiyar ta Bayern Munich a shirye take ta ci gaba da riƙe Davies na tsawon watanni 12 ba kafin kwantiraginsa ya ƙare har ya bar ƙungiyar kyauta. Kulob ɗin na La Liga bai shirya biyan Bayern Munich ba, kuma ƙungiyar ta Real Madrid za ta yi niyyar bayar da tayin Euro miliyan 30 duk da cewa suna iya fuskantar gogayya daga ƙungiyoyin Premier akan ɗan wasa Alphonso Davies. Davies, wanda ke shirin taka leda a ƙasarsa ta Canada a wasanninsa na farko na Copa America da Argentina a ranar Alhamis, har yanzu bai samu tattaunawa da Bayern Munich ba kan sabon kwantiragi. Ɗan wasa Sergio Ramos zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a karo na biyu a ƙarshen kwantiraginsa. Ramos mai shekaru 38 ya buga wasanni 37 a dukkan gasa a kakar wasa da ta wuce, yayin da Sevilla ta zo ta 14 a teburin La Liga. Ya fara taka leda a Sevilla, inda ya fara taka leda a watan Fabrairun shekarar 2004 kafin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekarar 2005 kan Euro miliyan 27. Ya lashe kofunan La Liga biyar tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma kofunan gasar zakarun Turai huɗu, wato Champions League. A lokacin kaka ta shekarar 2021 ya koma Paris Saint-Germain, inda ya lashe gasar Ligue 1 guda biyu. An danganta shi da komawa ƙungiyoyin da ke buga gasar MLS ta Amurka, inda gasar da ɗan wasa Lionel Messi da abokanansa Suarez suke taka leda a can. Ɗan wasan Manchester City Joao Cancelo zai iya komawa ƙungiyar a wasannin share fage idan Barcelona ba ta daidaita da Manchester City ba akan cinikinsa, zai iya komawa ƙungiyar ta zakarun Premier. Cancelo mai shekaru 30 ya shafe shekara ɗaya kusan da rabi a matsayin aro a Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan da koci Pep Guardiola ya yi la'akari da shi ya bayar da shi a matsayin aro. Ɗan wasan na Portugal ya buga wasanni 38 a Barcelona a bara, kuma ƙungiyar ta Spaniya na son sayan ɗan wasan na dindindin duk da dai ba su iya biyan Euro miliyan 25 ba. Manchester City na buƙatar ɗan wasan na baya, kuma idan Barcelona ba ta iya yarjejeniyar sayan Cancelo ba, ɗan wasan yana iya komawa ƙungiyar domin ya buga wasannin share fage da ƙungiyar ta Manchester City za ta yi a Amurka a wata mai zuwa. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mata ta sanar da ɗaukar 'yar wasan gaban Poland Ewa Pajor. 'Yar wasan mai shekaru 27 ta rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 3 da masu riƙe da kofin zakarun mata na UEFA bayan kwantiraginta ya ƙare da Wolfsburg. Pajor ta ci wa Wolfsburg ƙwallaye 96 a wasanni 121 da ta buga, inda ta lashe kofin Bundesliga biyar a cikin shekaru 9 da ta yi a ƙungiyar ta Wolfsburg. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Leicester City na zawarcin tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Brighton Graham Potter. Kocin mai shekaru 49 wanda baya aiki tun bayan barinsa Stamford Bridge a watan Afrilun shekarar 2023. An yi imanin yana cikin jerin sunayen da Leicester City take son ɗauka a matsayin mai horaswa. Haka kuma a kwanan nan an danganta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Shi kuwa ɗan wasan gaban Brazil Neymar ya ba da kyakkyawar alamar cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Kwantiragin Neymar a halin yanzu da zakarun na Saudiyya zai ƙare ne a watan Yuni shekarar 2025, kuma akwai zaɓin tsawaita zamansa na shekara guda. Tun a watan Oktoba ne Neymar ya yi jinyar rauni a gwiwarsa, kuma ba a sa ran zai dawo taka leda har sai farkon kakar wasa mai zuwa. Majiyoyi sun bayyana cewa ana sa ran tsohon ɗan wasan na Barcelona da Paris Saint-Germain zai halarci buɗe wasannin Copa America na Brazil guda biyu a Los Angeles da ke Las Vegas.